Bismillahi Rahmanir Rahim. Inuwar Gajimare, kashi na 24. Riƙo hannun Amrantai, ta so mu je ku ci abinci sai ku huta. Shafa shafaffen cikin ta Amratai. Kin san kuwa dan ɗoki ko abinci ban tsaya ci ba? Duk da cewa Hubbi ya so na tsaya na ci abinci? Ayya, ai da ma ɗura ya miki. Khadija ta faɗi cikin sigar tsokana. Hakan yasa suka yi dariya a tare. A tare suka ci abinci har Abid da shi dai cakula kawai yayi. Ganin Khadija a yau ya ƙara hargitsa masa tunaninsa. Kawai ƙoƙarin dannewa yake a lokacin. Ga soyayya ta kwance a idanun Amra. Yana ji a ransa da a ce Amra ta san wace ce Khadijatu, to da kallon ƙiyayya za ta mata. Shi dai kam ya ji daɗi, ya haɗu da aboki na gari. Kasancewar Nabil a matsayin likitan Khadijatu kuma mijin da za ta aura. Amma duk da haka bai tona danginsa abin da ya faru da ita ba. A cikin kwana ɗayan da Amra suka yi a gidan su Khadijatu, shaƙuwa ta shiga tsakaninsu sosai. Haka ta fahimci su waye dangin Khadijatu. Soyayya da suke nuna mata kaɗai ta isa ta sanar da ita matsayin da take da shi a danginsu. Haka kuma tun zuwan da take ganin kula da Ishak yake nuna ma Khadijatu, kamar mahaifiyarta. Duk bayan awa guda sai ya kira ta a waya ya tambaye ta ya take. Dan abin na bata mamaki ya ta kasa ɓoye mamakinta ta amshi wayar. Ina jin tsoron wannan shakuwar taku za ta sa matarka da mijinta yin kishi da ku. Dariya suka yi a tare shi da Khadijatu. Matar da zan aura tana taya ni son Khadijatu. Kila idan aka burma zuciyarta za a ga tafi ni son Khadijatu fiye da ni da zan aure ta. Shi yasa na ƙi na faɗa soyayya da kowa sai wadda ta san ni, ta san kuma ƙanwata, ta fahimci zuciyarta. Ni kamar inuwar gajimare ne a tare da Khadijatu. Shi yasa nake mata rumfa a wajen saukar da ruwa a jikinta ko kuma ranar da za ta huda kanta. Babu ni idan har babu Khadijatu Amra. A tare da ita nake ganin hasken da ke huda zuciyata. Ban san komai na rayuwata ba kamar yadda na san na rayuwata. Ina son ƙanwata fiye da rayuwata. Shi yasa nake tunanin anya ko yayanki zai iya kula min da ƙanwata kamar yadda ni zan kula da ita. Dan da ya fara magana take kallonsa tana jin zuciyarta na buɗewa da karɓan saƙonsa. Yayin da rauni ya fara diran mata a zuciya. Amsar da za ta bashi ta shiga lalame a kwanyata. Ban ma alƙawarin kula da Khadijatu kamar yadda kake kula da ita ba. Amma na maka alƙawarin zan so ta fiye da rayuwata. Zan ba ta kula fiye da yadda zan ba ta rayuwa. Zan zame mata haske a lokacin da duhu ya shigo cikin rayuwarta. Zan zame mata inuwar bayanta da ke bibiyar lamarinta. Idan har ban zame mata inuwar gajimare ba, to zan zame mata madubin dubawarta. A duk lokacin da ta ganni, murmushi zai wanzu akan kyakkyawar fuskarta. Ba daɗin baki nake maka ba, tabbaci nake baka akan zan shimfiɗa ta rayuwa wajen kula da tata rayuwa. Jiyowa suka yi a tare suka ga Nabil tsaye a kusa da su. Ya zura hannayensa a cikin aljihun wandonsa, fuskarsa ta yi fayau da ita sai ƙyalli take. Baki Amra ta buɗe, kafin daga bisani ta buga tsalle ta rungume shi. Na sani yayana, wallahi ina da tabbacin zaka aikata duk abin da ka faɗa ko ma fiye da shi. Ta faɗi muryar tana cika ɗakin. Idan har ka min haka, zan rayu ina maka addu'a da sanya maka albarka har tsawon zamanin da zan yi a duniyata. Ya shage faɗi yana yalwata fuskar shi da murmushi. Kai Nabil ya ɗan rusuna ƙasa. Ka fara tun yanzu babban yaya, ya faɗa muryarsa da girmamawa. Dariya suka yi a tare, daga nan suka ci gaba da tattauna akan yadda bikin zai kasance. Kasancewar Khadija ta bata da ƙawaye, ita ɗaya take rayuwa sai Aisha. Take Amra ta ce ta koma ɓangaren amarya, don haka ta zo kenan sai bayan biki. Duk irin hararar da Abid yake mata, ta yi kamar bata san yana yi ba. Haba a reni mu je biki, abu saura wata ɗaya ki ce ba za ki koma ba? Ai kya zo dai mu tafi, idan ya rage saura mako ɗaya mu dawo. Abid ya faɗi yana ƙoƙarin danne zuciyarsa. Kai ta langaɓe, haba mana Hubbi, kana ganin ba ta da ƙawaye? Ni zan taya ta rabon Ivy. Ido ya waro waje kafin ya magana ta rufe masa baki da hannu. Dan Allah fa, kai ma ka zauna ku yi naku rabon, ai kana cikin manyan abokan ango. Bakinsa ya rufe musamman da ya ga Khadija tana kallonsa. Ita ma ta langaɓe masa kai tana gyaɗa mata nata kan alamun dai roƙo. Ai shi kenan, ya faɗi kawai yana kallon Nabil da ke gimtse dariyarsa. A dafa da magana baya, dan ba biki ɗaya za a yi ba. Bari na samu amu. Ya shake faɗi yana bar masa falon da sauri har yana haɗa da gudu. Kallon Aisha suka yi a tare, sai kuma suka kwashe da dariya gaba ɗayansu. Lokacin da Ishak ya je wajen Ammu, zama ya kusa da ita, ya ɗauki hannunta ya haɗa a cikin nasa. Ammu masoyiya. Harara ta aika masa tana lamshe idanuwanta. Yau kuma da kalar daɗin bakin da ka zo min kenan? Haba, wani irin daɗin baki Ammu masoyiya? Faɗi abin da ke tafa da kai, ba na son ƙumbiya ƙumbiya. Shafa su masa yana kallanta, ita kuma ta kafe shi da idanuwa. Ammu, dama akan magana auren Khadijatu ne.
Ina ga me zai hana a haɗa hadda namu da Aisha, hakan zai fi sauƙi ai. Ido ta waro waje kafin ta haɗa da salati. Yaushe kuka zama masoya kai da Aishan da za a haɗa da auren ku ana magana wata ɗaya ya rage? Wallahi da gaske, ki tambayi Aisha. Ko baba ai ya san da magana tun muna ƙauye. Hannunta ta bincike a cikin nasa. Abin kuma ya koma shashanci. Duk tsawon lokacin nan Ado bai mun magana haɗin naku ba sai yanzu kai zaka faɗa min? Daidai lokacin kuma baban Indo ya shigo ɗakin shi da Imran, wanda sun zo akan batun auren Khadijatu ne. Yauwa, alhamdulillah, gara da Allah ya kawo ku. Zo ku taya ni jin soki burutsin da yaron nan yake min. Me kuma ya faru ke da mai gidan naki, Ammu? Baban Indo ya faɗi yana zama akan kujerarsa. Shi ma Imran zama yayi yana kallon su da murmushi akan fuskarsa. Yo, me ma bai faru ba? Yanzu kai dama Ado za ka haɗa irin wannan kitimurmurar, amma shine ka kasa shawara da ni? Ado ya waro ido waje. Me na haɗa kuma, Ammu? Auren Indo da Isiyaku mana. Ya ce tun kuna ƙauye ka ce ka bashi Indo. Shi ne yanzu ya zo min da batun wai a haɗa auren nasa da na ‘yar uwarsa. Kallonsa baban Indo yayi yayin da Ishaq ya sunkuya da kansa ƙasa yana jin ina ma ƙasa ta buɗe ya nutse a ciki. Amma kuma ai tun a lokacin ya ce min baya son ta, ba zai iya auren ta ba. Hakan ya sa tuni na yi mata miji, don har na karɓi sadakinta rana ɗaya da na Khadijatu. Saukowa ya daga kusa da Amma ya koma wajen baba ya riƙe ƙafafunsa. Idanuwansa sun sauya kala sun koma ja. A'a baba, kada ka min haka. Ban taɓa ce maka bana son Indo ba, tun a lokacin da ka buƙaci na aure ta. A lokacin da na san na faɗa maka ba zan iya son ta ba, ba zan iya kula da ita kamar yadda zan kula da Khadijatu ba. Ba zan so ta kamar yadda zan so Khadijatu ba. Haka na faɗa maka tun a lokacin. Amma tun a lokacin da na ga tana son Khadijatu, na ji duk duniya ban da matar da ta dace da ni kamar ita. Na ƙi sanar da kai ne saboda a lokacin na raina girmanta. Haka kuma ina ƙoƙarin nema Khadijatu lafiyarta ne. Dan Allah baba, kada ka datse igiyar nasararmu, ka sa tazara a tsakaninmu. Duk wanda zaka aura Aisha ba zai kai ni ba. Domin ni ne ɗan uwanta da nafi sanin ta fiye da wanda zai so ta. Jini kuma ya tsaga a tsakaninmu. Duk daɗin ƙwanƙwi bai kai maƙogaro ba, dan Allah baba ka maida musu sadakinsu. Dariya suka sa a tare har Ammu da take ƙara da jini kuma ya fi ruwa ko Ishak. Eh Ammu, ki faɗa masa ya mayar musu da sadakinsu. Ko da a ce kuɗin sadakinka ne? Abi Imran ya faɗi yana haɗe hannayensa a ƙirji. Kallon Abi ya cikin rashin fahimta. Kamar ya kenan? Yana nufin kuɗin sadakinka ne nema maka auren Aisha a wajena. Magana da ta kawo mu kenan dama. Amma tunda ka ce a mayar da kuɗin, ga su nan sai a baku. Kai Ishak ya shiga girgizawa, hawa yana zuba yana dariya. Sai kuma ya rungume baban Indo yana faɗin, na gode baba, na gode sosai. Au, baka kunyar sirikin naka kake rungume shi? Yau na ga abin da ya ishe ni ni Liba. Amma ta faɗi, wanda hakan ya sa Ishak sakin baban Indo ya fice a ɗakin da gudu. A nan suka bi shi da rakiyar ido suna dariya. Bayan wata ɗaya. Duk abin da aka sa masa rana to zuwansa ba wahala. Musamman a wannan rayuwa da shekaru suke gudu, sa'a take hauhawa tana gudu. Dubbannin mutane daga garuruwa daban-daban, ƙasashe daban-daban, na kusa da na nesa, sun zo sun shaida ɗaurin auren Khadijatu Imran Yasir da Nabil Ahmad Ana, sai Ishak Imran Yasir da Aisha Ado. Bakunansu ba za su iya fayyace tarin godiyarsu ga ɗaukacin mutanen da suka samu halarta aurensu ba, sai dai mutuntaka da jinjina a gare su na amsa gayyatarsu a kan lokaci. Babu wata sabuwar bidi'a ko gutsiri-tsoma da aka yi a bikin, wanda tun daga kan iyayensu har su kansu ba su da tsarin gudanar da tafiyar zamani a cikin tafiyar aurensu. Ba su gayyaci shaidani a matsayin ɗan rakiyarsu ba, sai karatun da aka sauke da kuma walimar da aka yi na auren nasu. Wannan wani tsari ne da ba da kafa ga mutanen da suka ci buri akan gwangwaje auren 'yan boko irin na ahali biyun, musamman Imran da ya shura a zamani da tafiyar boko da mutane ke kallonsa dumu-dumu a cikinta. Bayan gama kowane abu, aka kai Khadijatu gidanta da ke jihar Dutse, estate ɗin su Nabil, gidan da ta samu sauka da mutuntawa a cikinsa, suka mayar da ita wani sashi na cikinsu. Yayin da Ishak suka samu wararren shashi a nasu gidan. Sun yi kuka shi da Khadijatu kamar ba za su sake haɗuwa ba. Sai dai ya mata alkawarin zai ke ziyartar ta duk makonni 2 a gidanta. A yayin da Abida ya ɓoye kansa, ya yi kuka, domin ya san ya rasa Khadijatu kenan rasa na har abada. Tun lokacin da mashaidin ɗaurin aurensa ya sanar da an ɗaura, ya ji wani maƙoƙon abu ya tsaya masa a wuyansa da kuma ƙirjinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake ta nanatawa don ya samu sauƙin raɗaɗin da yake ji a zuciyarsa. Dare ya raba tsakanin haske zuwa duhu. Sai dai wannan dare ya zama farin dare ne ga ma'auratan da suka cure suka zama abu guda ɗaya. Kamar yadda Nabil ya ɗauki alkawarin kula da Khadija fiye da rayuwarsa, haka ya sadaukar da gaban jikinsa ga nata.
Ba dan shi yi wa Khadija ta aiki ba, babu abin da zai hana ya kira ta da sunan budurwa. Tana cikin jerin matan da suke da wahalar samu a duniya, waɗanda halittarsa take koma ta haɗe. Shi kanshi ya sha wahala kafin ya samu hanya, kamar yadda ita ma ta sha wahala. Dukkansu sun yi kuka, ita tana kukan wahala, shi kuma yana tausaya mata da soyayyarta da take ninkuwa a zuciyarsa. Allah ya dubi zuciyarsa, a matsayinsa na kamulin mutum da ke kare kansa, ya ba shi kamulalliyar mace, wadda ta tsare kanta da martabarta, yayin da zaluncin da aka aikata mata ya zame mata alkhairi a tare da ita. Lokacin da ya dawo nutsuwarsa, ya fahimci ya mata aika-aika da yawa, wanda hannun fashinta na barazanar ɗaukewa. Ruɗewa ya sosai, hakan ya sa shi ɗaukar ta ya shigar da ita ban ɗaki. Lokacin da ya sa ta a cikin ruwan zafi, sai da ta ja ajiyar zuciya. Kana numfashinta ya dawo, daga nan ta limshe idanuwanta, hawa yana zuba akan kumatunta. Sannan Khadija tuna, ba abin da zai same ki, ya faɗi cikin ruɗewa yayin da yake tuhuma kansa a matsayin sila janyo mata wahala. Me yasa bai ƙara haƙuri ya bata damar sabawa da shi ba? Ya manta da wahalar da ta sha a baya ne? Gani yake ya so kansa da yawa. A haka ya mata wanka, ya naɗo ta a cikin tawul, ya ɗauko ta riga mai nauyi ya sa mata. Bayan nan ya ɗauki ɗan akwatin taimakon gaggawa ya yi mata allurar rage zugi da kuma magani. Wani bacci ne ya ɗauke ta nan take, sai sauke ajiyar zuciya take. Sannan ya samu ya shiga wanka shi ma. Bayan ya fito ya daɗe yana gabatar da sallar godiya ga Allah bisa ni'imomin da ya masa. Ya daɗe yana musu addu'a tun daga kan iyayensa har zuwa su ɗin. Bayan wata ɗaya. Kwanakin da suka zo suka wuce sun kasance ne kwanaki masu tsada, masu tsayawa a zuciyar masoya biyun. Kulawa da tattalin juna ya zame musu wata alƙibla a cikin rayuwarsu. Kamar da yadda ya faɗa ma Ishak, ya zame ma Khadijatu madubin dubawarta, wanda duk lokacin da ta gan shi sai murmushi ya subuce akan fuskarta. Duk wanda ya ganta ya san hankalinta a kwance yake. Haka kowace rana sai sun yi waya da Ishak, ya tambaye ta me ta yi, me take yi, babu abin da yake damunta? Amsa da take bashi ita ce babu komai. Sai dai kamar yadda ya mata alkawari, ya zo a sati biyun aurensu, yanda ya ga hankalinta a kwance da kuma kula da Nabil yake bata, sai ya samu gamsuwa. A lokacin kuma ya gabatar masa da karatun shekara ɗaya da Khadijatun za ta sake yi a ƙasar Indiya don zama cikakkiyar likita. Ya yi murna sosai, wanda sai da ƙwalla ta tara a idanunsa. Wannan shine burin Khadijatu da ya so cika mata shi, sai kuma gashi Nabil ya wanzar da shi. Na gode Nabil, ya faɗi muryarsa na rawa. Haba mana babban yaya, wannan burin da nake da shi ne. Kamar yadda nake likita, zan so a ce matata ma likita ce, musamman a fannin mata da suke da ƙaranci a yanzu. Kai ya gyaɗa, kai na musamman ne, dole na gode maka. Daga nan suka rungume junansu, yayin da Khadija take kallon su tana share hawayen fuskarta. Hanya a duniya za a sami yaya kamar nata? Domin shi ba iya yayanta ba ne, rayuwarsa gaba ɗaya ya bata. Ya zama uwa da uba a gare ta, duk da tana da uba a raye. Idanuwanta ta limshe tana share hawayen da ke zuba a fuskarta. Ina son ka sosai yayana, ta faɗi a kan leɓenta da sautin da ya tsaya a kunnuwanta. Rayuwar Ishak da Aisha wata rayuwa ce mai abin burgewa. Kowa a cikinsa tattalin junansu yake. Kamar da yadda ya ce mata zai kula da ita, kuma hakan ce ta kasance. Kowane motsi da za ta yi yana tare da ita. Duk lokacin da yake gida tare suke komai, tun daga kan girki, wanke-wanke zuwa shara. Ya siye zuciya Aisha da kyautatawarsa. Kowace rana ƙaunarsa na ninkuwa a zuciyarta, sai dai ta san ƙaunarta na shiga zuciyarsa ne a duk lokacin da labarinta ya shiga cikin zancen Khadijatu. A nan zai miƙa mata dukkanin kulawarsa da kuma lokacinsa. Aisha ta san duniya, babu abin da Ishak ke so fiye da Khadijatu. Hakan ya sa ta gyara soyayyarta a wajen magantuwa akan duk abin da ya shafi Khadijatun. Tuna aikinsa na ɓangaren lauya mai zaman kansa ya fito, Imran ya buɗe masa babban ofis ɗinsa da ke ɗauke da sunan aikinsa a matsayinsa na lauyan mata da kuma talaka da suke da ƙaramin ƙarfi. Mafi yawan cases ɗin da ya fi ɗaga masa hankali shine na fyaɗe. Duk lokacin da ya ci karo da irinsa, hankalinsa na tashi ya dugunzuma. Da aljihunsa da lokacinsa yake kashewa har sai ya ga ya samarwa da yarinya haƙƙinta. Lagos, Nigeria. Tun bayan ɗaurin auren Khadijatu da Nabil, jikin Abid ya rikice, duk da cewa yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen danne zuciyarsa. Amma kunnuwansa ya gaza daina jiyo masa sautin sanarwar ɗaurin auren Khadijatu. Ji yake kamar zuciyarsa za ta yi tsalle ta faso ƙirjinsa. Hankalin mom da dad ya tashi ƙwarai. Hakan ya sa suka kwashe shi zuwa asibiti, wanda sai da suka kai ruwa rana kafin likitoci suka duba shi. Zuciyarsa ta kumbura da yawa. Ta kai mataki na kusan ƙarshe tsakanin rayuwa da mutuwa.
Amra ta yi kuka kamar ranta zai fita. Ta tsine wa Khadijatun da ba ta da laifi ya fa a ƙirga. Sai da ya wata ɗaya kwance bai san wa ke kansa ba, kana ya dawo hayyacinsa. A lokacin Imran da Nabil sun ɗauki alhakin kula da lafiyarsa a hannun sauran likitoci, wanda Dad ya so a fitar da shi waje, amma suka ƙi yadda. Domin ko da an fitar da shi, likitocin babu abin da za su masa, sai abin da Allah ya so a kansa. Addu'a kam sun dukufa wajen yin ta. Dad ya yi laushi, duk wani aikinsa da yake na kasuwanci ya jingine shi. Haka sojojin da ke ƙasan Abid da manyansa sun zo duba shi. Da yawansu sun tausaya masa akan abin da ya same shi, wasu kuma na tambayar dalilin ciwon nasa. A hankali ya fara buɗe idanuwansa da suka yi masa nauyi. Durure yake ganin mutane na gifta a idanunsa. Sake limshe idanun yayi ya buɗe, a nan ya gansu tsaye a kansa, suna kuka suna kiran alhamdulillah. A hankali ya buɗe bakinsa shi ma ya furta alhamdulillah, ya faɗa da sautin muryarsa da baya fita. Kallon Dad ya da mom ya musu nuni da hannu, da sauri suka ƙarasa kusa da shi suna riƙe hannunsa. Kun ga yadda zuciyata ta kumbura kuwa? Ya faɗi yana nuni da idanuwansa. Kai suka girgiza masa, hawa yana zuba akan idanunsu. Da kira ya sake buɗe bakinsa ya magana. Ina ji aka ɗaura Khadija ta aure, Dad. Hakan na nufin na rasa ta, rasawa na har abada. Allah bai karɓi Khadijatu daga gare ka ba, Abid, har sai da ya musanya maka da wadda ta fita alkhairi. Amra ce ƙaddararka, ba Khadijatu ba. Shi yasa tun farko ba ku haɗu da ita ba. Dad ya faɗa cikin sigar kwantar masa da hankali. Tari ya fara yi a hankali, suka yi kansa. Nabil na cewa a bar shi ya huta. A'a Nabil, ka bar ni ne magana da su. Wataƙila ba zan ƙara samun damar yin magana da su ba kamar haka. Kuka suka fashe da shi mai sauti, musamman Amra da ta haɗe kanta da gwiwata. Ji take zuciyarta na bugawa kamar za ta fito. Bata shirya yin rayuwa babu Abid ba. Bata shirya yi mishi takaba ba. A'a Abid, ka daina kiran mutuwa a yanzu. Ina ji a raina ba za ka mutu ka banni ba. Ta faɗi tana girgiza kanta. Murmushi ya limshe idanuwansa da suka masa nauyi. Ina fatan haka, Amra. Ina fatan na yi tsawon rayuwa da ke, ko don na gyara baƙin fentin da na miki. Kallon Dad ya yi a karo na biyu. Na ji kamar ka ce Khadija ta ba ƙaddara ta bace, Dad. Kai Dad ya gyaɗa masa, hawa yana zuba a fuskarsa. Abid ya yi murmushi. Amma me yasa ba ku taɓa bambance min tsakanin fari da baƙi ba? Kullum kana bani abin da nake so. Me yasa yanzu ka kasa bani? Tun farko me yasa kuka raine ni akan muradin zuciyata? Ya ƙarasa magana, hawa yana sauka a fuskar shi. Har yanzu ga falalliyar zuciyata na ruɗata akan Khadijatu ta wuce. Ban yadda ta min nisa ba, har sai da na ganni kwance a wannan gadon. Na gode Nabil, kai ne mutum na farko da ka koya min darasin rayuwa. Na fahimci ba komai ake so a samu a duniya ba. Dukansu kuka suke, har da shi da ya limshe idanunsa. Nabil ya sake masa allurar bacci gudun kada ciwon nasa ya tashi. Sai da ya sati 2 sannan aka sallame shi a asibiti. Gaba ɗaya Abid ya sauya, ya yi sanyi da yawa. Ya kai takardar ajiye aikinsa na soja. A cewarsa da babu aikin, da ƙaddara bata kai shi gurin su Khadijatu ba. Ya karɓi ragamar kasuwancin mahaifinsa, yayin da ya mai da ƙauna da kulawarsa ga Amra. Bayan shekara 4, a hankali ta zuro ƙafarta cikin gidan, tana sanye da fararen kaya a jikinta, wanda ke alakanta ta a matsayin babban likita. Ta yi kyau iya kyau, kamala ta bayyana a fuskarta. Dr. Khadijatu, akwai marasa lafiya guda biyu da aka kawo su yanzu. Wata nas ta faɗi cikin rawan murya. Agogon hannunta ta kalla ta girgiza kai. Ki kira Dr. Bahijja, ni yanzu gida zan koma. Na tabbata Irfan sun dawo daga makaranta. Kai nurse ɗinta sun kuyar ƙasa. Matsalar fyaɗe ne aka yi wa yarinya 'yar shekara 4, sai kuma mahaifiyarta da aka yi wa fyaɗen gabanta da bayanta. Ga mijinta can sai kuka yake yana roƙonmu. Kafin ta kai ƙarshen maganar, Khadijatu ta juya da sauri. Bata tsaya ɓata lokaci ba ta shige ɗakin. Idanuwanta ya sauka akan fuskar kyakkyawar yarinya da ko numfashi ba ta yi, yayin da mahaifiyarta ke kwance ita ma a sume, jikinta duk da shatin duka da jini. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Khadija ta faɗi hawa yana zubowa a idanta. Ji take zuciyarta na wani tsalle kamar za ta faso ƙirjinta. Ta san ba za ta iya wannan aikin ba, zuciyarta ta riga da ta yi rauni. Wayarta ta shiga ƙara, hakan ya sa ta ɗaga. Ganin Habibi a jiki ya sa ta ɗaga tana danne sautin kukanta. Habibi, ka zo don Allah yanzu, ta faɗi tana kashe wayar. Cikin tashin hankali suka yi wa asibitin. Dama wata bazata suka shirya mata na murnar ƙarin shekarar haihuwarta. Do mutanen gidan sun zo, tun daga kan Ishak, Aisha matarsa da kuma ‘yarsu mai suna Khadijatu.
Sai Abid da Amra da suka haifi tagwaye duka mata. Su ma sun zo. Khadijatu ma ta haifi nata yaran maza 'yan uku, Irfan, Islam, Izuddin. Dukkansu yanzu suna cikin shekara ta uku ne, amma wayansu ya yi yawa. A ruɗe suka taho asibitin domin suna jin muryarta suka san ta sha kuka ta ƙoshi. Suna zuwa ta tare shi ta faɗa jikinsa tana kuka.
Sai yaushe ne mata za su sami ‘yancin su, Habibi? Matsalolin mata ba za su ƙare ba, kullum sabbi ne ke ƙara buɗe musu? Maza na nuna kumajinsu akan mataye. Me yasa a cikin kowane mummunan abu na mace, idan an duba sai a ga namiji ne silarsa? Na gaji da karanta matsalar maza, Habibi. Rashin imanin ya isa haka.
Ta faɗi tana sambatu, hankalinta ya gama ficewa a kanta.
Wai me ya faru, Habibati? An yi wa yarinya 'yar shekara 4 fyaɗe, an kuma aikata hakan ga mahaifiyarta gaba da bayanta.
Me? Suka faɗa a tare kafin suka haɗa da salati. Dukansu shiga suka yi don su ga fuskokinsu. A take gaban Abi da na Amra ya faɗi, ganin fuskar yarinya kamar lokacin da hakan ya faru ga Nuri ɗinsu. Hawa ya shiga silalowa akan fuskarsa. Take Nabil ya fidda su, ya kira sauran ma'aikatan asibitin ya ce a yi masa aiki, Khadijatu ba za ta iya ba. Ya riƙo hannunta da zummar barin asibitin, sai dai ba su kai ga hakan ba. Suka ga wani mutum ya zube a gaban Abid, ya riƙe ƙafafuwansa yana kuka.
Ka yafe min da Allah, na tabbata haƙƙinka ne ke bibiyan matata da ‘yata. Abin da na aikata wa Nuri yau ya dawo kaina. A gaban idona aka yi wa ‘yata da matata fyaɗe.
Ya ƙarasa magana yana riƙe ƙafafunsa. Tunda ya ji magana ya fahimci waye shi, hannu ya sa ya ɗago shi, lokacin da ya ga fuskarsa sai da gabansa ya faɗi. Domin shati ne na wuƙa an tsatsaga fuskar tasa manya. Labib Kasim Basar? Ya faɗi da tsananin mamaki. Kai ya shiga gyaɗawa.
Ka ga yadda rayuwa ta zame min baƙi da duhu ko? Ka ga yadda Allah ya amsar muku haƙƙinku a kaina ko?
Me ya faru da kai? Abid ya faɗa har yanzu yana mamaki.
Na shiga neman kuɗi ta kowace hanya, saboda na goge fentin da 'yan gidanmu suke wa ahalinmu na zamowarmu masu ƙashin tsiya. Hakan yasa na baro ƙasanmu na zo nan, na nemi aiki, na fara da kula da yara. Ganin har a lokacin kuɗi bai zo min, yasa na faɗa bin bokaye ta hanyar shawarar wata mata. A nan boka ya bani laƙanin yi wa yarinya 'yar shekara 5 ko ƙasa da hakan fyaɗe. Lokacin da nake manuri wanka, na ji a raina ita ce maganin wahalata. A nan na aikata rashin imani na batta a wajen na gudu. Na ɗauki matata muka koma wata unguwa mai yawan mutane da ba su da wayewa. Na sauya suna da aiki. Kamar wasa kuɗi ya fara zuwar min a hankali. Komai na taɓa sai ya ruɓanya ya zama kuɗi. Wannan dalili ya sa muka tashi daga Legas muka dawo nan Dutse. A nan na ci gaba da kasuwanci na. Kwatsam daren jiya barayi suka min daren mikiya. Ba su samu kuɗi a gidan ba, saboda ba na ajiye kuɗi, sai a banki. Wannan dalili ya sa suka yi wa ‘yata fyaɗe, suka kuma lalata min matata. Ni kuma suka shata min wuƙa a fuska. Wai idan na gani zan daina ƙin ajiye kuɗi a gida.
Ya ƙarasa magana yana kuka. Shi ma Abid kuka yake yi da shi da Amra. Kafin su yi magana suka ji wani sauti tas, kafin su ankara an ƙara masa. A tare suke ganin Khadijatu tana ta wanke mutumin da mari dama da hagunsa. Hankalin mutane koma kanta, da kyar Nabil ya iya ɓamɓare ta a jikinsa.
Ka ji ba Habibi, kuna ji ba? Matsalar mata ba za ta ƙare ba muddin akwai azzalumin da ke siyar da imaninsa saboda kuɗi. Kaico, kaico wannan duniya da ta cika da hargitsi da son zuciya da neman duniya fiye da lahira. Allah ya yafe mana, ka kare mana zukatanmu da imani.
Ta faɗi tana kuka. Shi dai Nabil yana rungume da ita yana shafa bayanta. Abid ko sai kallon Labib yake yana jin abin kamar a mafarki. Ashe shi nasa mai sauƙi ne. Shi yasa Allah ya tsayar da fitinar iya Nuri kawai. Astaghfirullah ya Allah, ya faɗi a zuciyarsa. Na yafe maka Labib. Ko wannan tashin hankalin da kake ciki ya ishe ka. Sai dai kama kara. Domin Nuri ba ta raye balle ka roƙi yafiyarta. Yana gama faɗin hakan ya fice ya bar wajen, hawa yana sauka a fuskarsa. Lallai shi Allah na son sa da rahama da ya tsayar da matsalarsa a ƙaramin waje. Tabbas zina bashi ce, duk inda aka je, to dole a dawo kan mai ita ta karɓi bashinta. Matsalolin fyaɗe na yawaita, sai ka rasa dalilin faruwarsu. Amma da za a bi diddigin lamarin, sai ka da wani tsani aka hau na matattakalar rayuwa, ya rubje da mai hawan, ya faɗo da shi. Ya Allah, kar ka jarabce mu akan laifin wasunmu. To amin ya rabi. Duka-duka da haka wannan labari namu ya kawo ƙarshe. Lallai wannan labarin yana ɗauke da darasi mai matuƙar muhimmanci. Idan mun kiyaye shi, mun kiyaye zuri'armu baki ɗaya mai zuwa da kuma wadda ta zo. Dan abin ba iyaka gaba yake tsayawa ba, yana dawowa baya.
In ka lalata 'yar wani, in ba a lalata taka ba, in ma baka da ita akwai ta 'yar uwa, akwai ta ɗan uwa. Abin dai bashin ne kamar yadda ta faɗa. To, Allah dai ya kiyaye mu, ya shirya da zuri'anmu. Umnas, muna jinjina, Allah ya saka da alkhairi. Sai mun haɗu a labarinmu na gaba. Ni ce dai taku, abokiyar hira.